بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'ayyin ya albarkaci shirin a dukkan zaman bakin da suka gabata, wanda kuma yau ma alhamdulillah Allah ta'ala ya kawo malam domin ci gaba da wannan shiri namu mai albarka. Sai ku kasance tare da mu insha Allah. Algawata malam, barka da zuwa. Masha Allah. To gata malam, mun ɗauko tarihin Palestine wanda har ta kawo mu ga nuna waɗansu shawahid da suke nuna cewa shi musulunci ba ta'addanci ba ne, kuma musulmi ba ɗan ta'adda ba ne. A duk lokacin da aka duba za a ga cewa to ana tauye musulmi ne, su ake yi wa zalunci, sai a mai da su su ne azzalumai. Wato za ga duniya tana yi musu baƙin fenti saboda dalilai da yawa irin nasu. Ba su so ya zama musulunci ya shiga zukatan mutane waye da sauransu, duk irin wannan. To mi'a bil mi'a, 100% abin da ya faru a Palestine kenan, wanda mutane da gurinsu, gurbinsu, garinsu, ƙasarsu ta haihuwa, iyaye da kakanni. To amma kuma gashi ana ta tsangwamarsu, ana so ala tilas sai an fidda su daga gun da suke, an mallakar waɗansu a dole, an ƙwace. To har ta kai mu ga cewa bari mu ga wanda ya fi zama shine cikakken abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shi ya yayi, ya gudanar da rayuwa a lokacinsa, sannan musamman abin da ya shafi yaƙe-yaƙe, difa'i yayi ko hujumi yayi? Muka kai ga natijar cewa a difa'i yayi. Ya yayi? Muka ɗauko waɗansu yaƙoƙi daban-daban waɗanda kuka kawo mana a zaman da suka gabata. Aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi Ahzab, aka yi Khaibar, aka yi didde. To da yake muna cikin yin sai ya zamanto lokaci mana halin nasa, za mu so gafata malam ya zamanto mu ga cewa in akwai waɗansu ƙarshen shawahid da za a iya kawo mana, to ba laifi insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin tsira bisa shugaban talikai, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ahalin gidansa salkaka, wadda muke rokan Allah madaukacin sarki ya salkaka zukatanmu, ya sanya iyalan Annabi Muhammad da Annabi Muhammad a ciki, ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu biyayyansu, albarkacinsu, alaihimu alafu tahiyya wassalam. Lalle mun yi zance dangane da ainihin Falastinu domin a nuna ma ainihin duniya baki ɗaya cewa Falastinawa su ne 'yan kasa na ainihin Falastin ɗin. Sannan kadiya na araba ƙasar biyu ba wai sun yarda da shi ba ne. Sannan kuma Falastinawa ba su fito tarbon wani ba, dama ba su yadda da ainihin waɗanda ake kawowan ba. Banantana a ce za su fito ne su yi musu marhaba lale sannun ku da zuwa. Har ya kai muka so mu yi magana dangane da ainihin zatutuka da ake yawaita faɗi cewa ainihin musulmai 'yan ta'adda ne, wadda filwaƙi ba haka ba ne, kamar yadda muka yi zatutuka a kan, muka kawo shawahidi kan zatutukan da ya wuce.
Haka.
Lalle mun kai kan ainihin Gazwatu Tabuk, gazwatu Mu'ta, kun ce sariya na Mu'ta. Don sariya ba annabi wajen, annabi ya aika ne. Malumma suna cewa wadda annabi yake ciki ana ce masa gazwa, wadda baya nan ciki ana ce mai Sariya.
Gazwa. Sariya.
Shi yasa wannan Tabuk, da menene, Mu'ta ya kasance sariya ne daga cikin sariyoyin da aka yi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wato yaƙin da bai halarta ba shine sariya.
Ahsantum.
Yaƙin da ya halarta kuma shine gazuwa.
Ahsantum. Ahsantum. To shi yasa wannan yaki da farko ta afku ne hijira tana da shekara 8, bayan an yi fato, kun ce cikin shekaran da an kai fatu Khaibar. Kun ce na fatu Khaibar ya kasance ne hijira na da shekara 7. Bayan shekara an kai me ke da suna gazuwa na Mu'ta ko sariyatu Mu'ta. Wannan yaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi masa jagorori ko commanders ɗaya-ɗaya uku cikin wannan yaki. Saboda me yasa? Saboda annabi da farko annabi ya aiki ma duk duniya baki ɗaya na wannan zamani wasiku na kiran wa'annan mutane zuwa ga me? Zuwa ga addinin musulunci.
Na'am, ya aika musu
Ya aika musu wasikoki. Kuma wannan zamanin nan kuma bai buyan ma kowa ba. Abu ne da ya zama kamar sunna ne na rayuwa cewa me abokin aiki ba a kashe shi.
Dan aiki.
Dan aiki wadda aka aiki da leta, wasika ko wani abu kamar haka ko wani labari ne.
Dan saƙo.
Ahsantum, wannan mutum ba a me?
Ba a kashe shi.
Ba a kashe shi.
Kamar da yadda duniyar yau take ganin cewa ɗan jarida a filin daga, To shi ba a kashe shi, shi ne ɗaukan rahoto ne.
Ahsantum, ba a kashe shi. Ahsantum. Ahsantum. Ashe ce nan sunnan ɗan ne su ma wa'in ga mutane suke me?
Haka. Suke ɗabbakawa.
Ake ciki har yau. To shi sa annabi da ya aika a kai musu wasiku, sai an ka kashe wa'annan mutane. Da an ka kashe su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin na farko ya nuna musu lalle abun da kuka yi Ba daidai ba ne.
ba daidai ba.
Sannan kuma na biyu, domin ya nuna musu kuduransa, lalle yana da iko. An kira ku cikin sanyin hali saboda yanda addini yake so kenan.
Cikin lumana.
Ahsantum. Shi yasa ba wai an kasa ba ne. Ai da wannan lokacin nan salon tafiya ne, ba a kiran mutum, ana zuwa ne kawai a hajama shi.
A kai kawai.
A kai mai hari.
A kai masa hari kawai.
Ahsantum.
In an fi ƙarfinsa kawai shikenan, Almulku liman qahara.
Shikenan. Ahsantum, ahsantum. To shi yasa annabi bai yi haka ba, sai annabi yayi me? Ya aika.
Na'am, kaga lumana kenan.
Ahsantum. Ahsantum. To a taƙaice shi suka kashe wayannan mutane. Wadda kashe wannan mutane yana nuna lalle sun nuna ma addinin musulunci kiyayya filin wuri.
Haka, a fili.
Wadda musulunci kuma bai kamata ya shirun kan wannan ba.
Haka, ahsantum.
Sannan kuma sun rena Annabi Muhammad, sun nuna masa rashin mutunci.
Wal'iyadu billah.
Mutum wadda ko da mutane 10 ke karkashinsa, kamata ne a girmama shi. Banantane ma dubban mutane ke ƙarƙashin annabi wannan zamanin nan, hijira na da shekara 8, lokacin komai ya ishi musulunci. Annabi na tare da mutane dubbai karkashinsa.
Musulunci ya kai zarwa, ya kai ƙololuwa.
Ahsantum. Da ya kamata a ce kasu kalle shi da ido na reni, bal su yi me? Su girmama Ahsantum.
shi.
To shi sa
Aƙalla ko da ba su karɓi saƙon ba, to su bar ɗan aike ya koma.
Ahsantum.
Su ce to je ka ce masa.
Je ka ce masa ba za mu Ahsantum.
Shikenan, je ka ce masa ma ka isar da saƙo, shikenan. Kila ko da ma su ce musu, su ce ba za mu karɓa ɗin ba, kila ya kamata su ga wannan a matsayin kamar rashin mutuntawa misali. Kila su ce to shikenan, je ka, mun ji ka isar da saƙo, wato su gaya ɗan aiki haka nan. Amma sai zamanto akasin haka.
Sun kai sun Ahsantum.
Dan an aika ma ɗan aike, ka kama shi ka kashe shi, wal iyadu billah.
Wadda wannan yana nuna mana kamar lalle sun rena Annabi Muhammad, sun rena musulunci da musulmai, ba abun ayi shirun ba ne.
Sallallahu.
Shi yasa Annabi da kansa ma bai je ba, sai ya aika Aje.
Allahu akbar.
Ya aiki runduna ɗin, ya zabi mutane uku: Jafar bin Abdulmutallib, Jafar bin Abi Talib, Jafar bin Abi Talib, sannan kuma Zaid bin Haritha, sannan Abdullahi bin Rawaha. Wa'yanga mutane uku ya zaɓe su su jagoranci wa'annan runduna din su je ina?
Su je wannan yaƙi.
Su je wannan yaki. Jafar bin Abi Talib yayan Imamu Ali ne alaihi salam, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan shi ne farkon wanda Annabi Muhammad ya aika a je hijira, da zai aika farkon hijira da an ka je daga Habasha
zuwa Habasha.
Ja'far bin Abu Talib shi ya jagoranci wannan kafila.
Na'am, ga wata shi ake cewa Ja'far Tayyar.
Ahsantum, shi ne Ja'far Tayyar. Suka je wannan mission ɗin. Sun je, Annabi ya aike su gabanin hijira da shekara 7. Hijira na da shekara 7 suka komo. Kenan sun yi shekara 14 ina? A Afirka, a Habasha.
Na'am, Ethiopia ta yanzu kenan.
suna Ethiopia Kenan, suna kira zuwa ga addinin musulunci. Ja'far ya komo hijira na da shekara 7. Wannan yana kara nuna mana lalle Ja'far yana da makami mai girma wajen Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi wa alihi.
Bisa la'akari kan zatutukan da Annabi ya yi dangane da shi, sannan kuma hatta wani rana wai Jibrilu ya sauko ya ce da Annabi, Allah da kansa yana ma Ja'far Sallama.
Sallama. Allahu akbar. Allahumma salli ala
Ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Bisa la'akari cewa shi tayyar ne, zuljana haini da sauransu. Ina so in ce kamar akwai wani abu da Annabi ya yi wadda ni a ganina ya fi wancanan duka. Shi ne me? Ja'far ya yi shekara 14 a ina? A Habasha, a Ethiopia. Yana komowa cikin shekara, hijira da shekara 7. Shekara 8 Annabi ya aike shi.
Takwas. Shekara ta 8, wato shekara ɗaya bayan nan kenan.
Ɗaya bayan ya komo, ko watanni bayan ya komo.
Allahu akbar.
Saboda wai zuwansa ne Annabi ya yi farin ciki da zuwan shi, yana mai tambayan kanshi, da me zan yi farin ciki?
Allahu akbar.
Abi kudumi Ja'farin am bi fathi Khaybarin?
Allahu
Zan yi farin ciki ne don Ja'far ya komo, ko zan yi farin ciki ne domin an buɗe Khaybar?
Buɗe Khaybar. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bari ya huta ba. Duk da irin an rabu, like wannan firak mai tsawo, tsawon shekara 14.
Allah sai ba a ga juna ba.
Ya kamata a yi ban kwana.
Allahu akbar.
Amma duk da wannan, Annabi na so ya nuna mana ba mai iya yin wannan aikin sai wa?
Ja'far.
Sai Ja'far. Kamar dai Tabuk ne, wadda kuma Annabi na so ya nuna mana ba mai iya zame masa ja me yake da suna halifa sai dai wa? Sai dai Imamu Ali alaihi Alafu tahiyya wassalam.
Ali alaihi salam.
To a taƙaice Ja'far ya ko jagoranci wannan kafila, suka yi me? Suka ce. Ba wani da ya cancanci ya yi wannan aiki, da akwai da Annabi ya zaɓi mai shi. Ya ce, "Ja'far, kai ka huta, shekaru nawa ba mu ganka ba, muna son ka, ka zauna ka huta." Kuma Annabi na aikan shi, Annabi ya san da cewa an kashe shi.
Allahu akbar.
Ya yi shahada.
Allahu akbar.
Shi Ja'far din, Annabi ya san ya yi shahada. Zaid bin Haritha, Annabi ya san ya yi shahada. Abdullahi bin Rawaha, Annabi ya san ya yi shahada. Me yasa muka faɗi haka? Saboda Annabi ya zaɓi commanders uku na farko kenan. Na biyu ya ce in ba wani, wani ya jagoranci. Ma'anan shi ne
Za a iya kashe shi.
Za a iya kashe shi.
Allahu akbar.
In ba na biyun kuma, wani ya jago. Ya ce in ba su ukun duka, ku ku zaɓi makanku wanda za ku sanya shi zame muku jagora. To lokacin nan ne bayan an kashe Ja'far Tayyar, an ka kashe Zaid bin Harisa. Shi Zaid kuma shi ne wadda ake ce masa Zaidu ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda Qur'ani ya sauko don ya nuna mana hai kasancewa ɗan annabi fa ba da baki kawai bane yo. Kasancewa kuma ɗan annabi kuma ba wai don annabi ya haife ka kawai bane. A'a, wani makami ne wanda ba kowa ke kai shi ba. Akwai waɗanda ba diyan annabi bane, amma annabi ya kire su ɗiya. Allah ya yi ta'ayidi.
Allah.
Ashe ce nan ba shi annabi ya haife ka bane ka zama me? Ka zama diyan annabi. Haka kuma annabawa sun haifi yara wadda Allah ya ce ba ɗiyanku ba ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Ashe ce nan Allah na so ya nuna mana, ko Allah na so ya nuna mana cewa ba shi annabi ya haife ka bane ka zama ɗiyan shi na farko kenan. Sannan kuma ba shi a ce annabi bai haife ka bane ya hana ka ba za ka zama wa ba, Ba za ka zama dan annabi ba.
Dan annabi.
Kenan me wani babi daban Allah ke so ya buɗe mana, ya ce mana wani zama diyan annabi a sunance ka da diyan annabi makami ne.
A ce kai dan annabi ne.
Eh, makami ne. Wani makami da muke da makami na kutubaniya, ji malumman tijaniyawa, makami na lahutiya da sauransu. Haka kuma wani muke da makami na me, na kasantuwa dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi
To a taƙaice Allah ya sauko da ayoyi ko aya ya hana kada a kirawa Zaidu diyan annabi daga yau, a kira shi da diyan wa?
Dan babansa Harith.
Zaidin ga kuma tarihin shi na da tsawo. Saboda ba lokaci, amma ba haka ba. Zaid annabi ya girme shi da shekara 10 sha wani abu. Wannan Zaidin da ya ɗayan bawa ne nawa na Nana Khadija.
Allahu akbar.
Zaid ya tashi gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙarƙashin renon Annabi Muhammad.
sallallahu Shi yasa ma ake ganin cewa kawai
kawai shi ɗiyan annabi ne, kuma shi da kanshi yana alfahari da wannan.
Allahu akbar.
Sannan annabi ya auri matan Zaid.
Allah. Bayan sun rabu.
Ahsantum. Kamar yadda Ja'far Tayyar kuma Abubakar ya auri matan shi, da ya rasu Imamu Ali ya auri wannan matan kuma no.
Allahu akbar.
Ita Asma binti Umais.
Bint Umais.
Ita ta yi hijira tare da mijinta, bayan sun komo mijinta ya yi shahada, sai Abubakar ya aure ta, suka haifi wannan ɗan nan da Muhammad bin Abubakar.
Muhammad Na'am.
Wadda Imamu Ali na ƙaunarsa fiye ga komai cikin duniya.
Ya zama shi ne ma ya rene shi.
Ahsantum, Imamu Ali ya rene shi, kuma ya tashi cikin nahaji na Imamu Ali alaihi salam.
Allahu akbar. Har ƙarshen rayuwa.
Har ƙarshen rayuwansa.
Allahu akbar.
To a taƙaice Zaid bin Haritha in shi ma ya rasu, Aba Abdullahi bin Rawaha, sai duk kansu kuma suka yi mai sun kai shahada ciki. Da sun kai shahada sai an ka doki, sai suka aka tattaru jagorancin, ba dai an tattaru kamar an zauna mitin a cikin yaƙi, ana zama mitin ne kawai dai, wadda shi ma ana gani yana da tajruba, ya jagoranci yaƙi na Uhudu, ya zo ya yaƙi musulmai lokacin nan, har ya kai lokacin da musulmai suka sauka kan wannan tudu, sai shi ya yi wayo ya hau kan wannan tudu, suka afka wa musulmai, ya zama sanadiyan kisan Sayyidi Hamza Asadullahi wa Asadu Rasulillah Khalid bin Walid. Sai Khalid bin Walid ya jagoranci, amma bayan ya tuba kenan, gabani ya tuba lokacin nan ne na Uhudu. To shi yasa lokacin da ya tuban da shi aka je wannan gazwa na Sariyatu Mu'tadin, da an ka je bayan commanders ukun sun rasu, sun yi shahada, sai shi ya jagoranci wannan mutane ya komo da su ina? Ya komo da su Madina.
Zuwa Madina.
Wadda mun tun fari sanadiyan da yasa aka yi wannan yaƙi.
Haka.
Bayan kun kashe muna 'yan aika, annabi ya shirya yake su. Da aka je wannan gari, menene su, Balqa, filin da aka yi wannan yaƙi kenan.
Haka.
Annabi ya aika aka sha kai yaƙi, sai aka afkawa musulmai. Lokacin annabi da kansa ya tashi, ce ni da kaina zan je me, domin an kashe Ja'far Tayyar.
Haka.
Saboda an kashe Ja'far Tayyar, annabi ya tashi ya je yayi me, yayi wannan yaƙi.
Saboda an kashe Usama bin Zaid, shi kuma Annabi yana kwance baya da lafiya, ya sanya sahabbai su je su yi wannan yaki kuma no da sunan wa? Da sunan Usamatu bin Zaid, da sunan Zaid bin Harisa, da jagorancin Usama bin Zaid. Ai Usamatu bin Zaid, Usama baban shi ne Zaid bin Harisa.
Na'am na'am.
To shi sa bayan an kashe
Wanda ake ganin su cewa ya wannan kamar yaro ne ko matashi ne a lokacin.
A lokacin, ahsantum, wadda Annabi yake kwance ya ce la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama. Sai kuma hal yau ba a je wannan yaki ba. Na'am, ko da ce zamanin Abubakar ya sanya wasu runduna da sunan wannan yaki su je su yi yaƙin nan. Ko da ce shi su aka aiki su je su yi yaƙin. A taƙaice, fi mahallihi mun bashi, insha Allah lokacin maganan shi za a yi wannan magana. Lalle gazwat Tabuk, Mu'ta, yadda ya kasance kenan. Kuma musulmai bai kamata su yi mai ba, su yi shirin ba.
Haka, tunda an nuna alamar reni ga manzo ne, reni ga musulunci.
Ahsantum. Shi yasa mutum in kai ka ce musulmai suka soma wannan yaki, sai mu ce maka a'a.
Sai da aka kashe 'yan aikin Annabi.
Ahsantum. Kashe 'yan aikin manan shi ne mai an yi ilanin yaki.
Kwarai kuwa.
Mun yi shiri mu yake ku, manan shi kenan. Shi sa dole mu ma mu nuna muku mun amsa me, mun amsa wannan kiran nan.
Haka. Gata malam, a nan wata za mu iya fidda wata nukta. Alal misali, masu ganin cewa 'yan Falastin ai su suka tsokani waɗannan maɓarnatan da suka je suka kama fursunonin yaƙi, suka yi kaza, suka yi kaza. To haga me yasa ai rashin adalci ne a kalli abin a matsayin wannan shine muntalak, ya zama to shine farkon abin da aka yi. Wannan shine farkon abin da aka yi? A'a, farkon abin da aka yi shine an mamaye su, an zo an ƙwace musu wajen su, an mamaye su, an zalunce. Saboda haka wannan ya kamata a kalla. Ko gafarta malam, farkon zaluncin da aka yi wa Falastin ya kamata a fara kalla. Gurin su ne kawai su suka zo musu. Saboda haka in ma misali su mutanen Falastin yanzu, mayaƙan Hamas, in sun yi wani abu na wani abu da za a ce ko sun kama wasu Yahudawa ko sun yi kaza, to sakamakon abin da aka yi musu ne tun farko. Ba su ne suka zama sun fari wannan abin ba. Ba wai misali Yahudawa suna can wani waje ne daban, misali a wata duniyar, sai kawai Falastinawa sai suka je suka musu kaza. A'a, sai da suka zo suka mamaye su tukunna. Ko gata malam?
Na'am, ahsantum. Za mu yi wannan magana zuwa gaba.
Ahsantum.
Saboda yau in muka kalli Falastin,
Haka.
Gari Falastin yau ina yake? Gari Falastin.
Haka.
Ba Falastin da aka kwashin ba. Ai an ƙwace. Aka ba shi suna Isra'ilu. Falastin yau in muka ce Falastin, muka shiga cikin wannan kasan nan, ka ce ina ne Falastin, ina za a faɗi mana?
Ahsantum.
Garuruwa biyu ne suka zama Falastin yau. Kirana da kuma Gaza.
Kirana da?
Da Gaza. Inda dai ake rigiman yau.
Wannan abin yanzu.
Ya aka yi wannan garuruwa suka saura, hususan Gaza? Gaza gefen shi rafi ne, ruwa ne Mediterranean. Saman shi Isra'ila ne. Ta daman ta gefen shi ta dama kuma Isra'ila ne. Karkashinsa Sahara Sina, abin ga Turu Sina.
Haka.
Kenan an yi mai an masa tamkar an masa zobe ne. Isra'ilu suka masa zobe. Baddari ta gefe haka ruwa, ta kasa kuma menene ƙarƙashin shi? Shine ainihin Turu Sina.
Wanda ke ɓangaren Misr.
wanda Misra suka kulle. Misra kuma da dama kullewan Misran da dama suna magana suna cewa Misra ba ta jara ba, kuma filwaka Misra ta kyauta, saboda ba don ta kullum ba da ba sauƙi ba ne, da hatman Isra'ilu za ta shiga wajen ta ƙwace shi, kamar yadda tun dama tanadin da ta yi kenan. Shi sa kullewan ya taimaci wa? Ya taimaci ainihin Gaza.
Yasa Gazzan kuma filwaka suna da tausayi, wallahi al'azim. In ka duba hudud na kasan, na garin nan da kanshi, insha Allah zuwa gaba za mu yi magana kai, a ce maka adadin wannan mutane ke ciki, kamar gida ne ka gani, a ce ma gida guda irin da yadda muke gini gida, sai a ce maka mutane misali 100 ko 70,000 ke cikin wannan gidan nan.
Haka ai cunkoson ya kai.
Filwakai ba sauƙi ba ne. To haka Gaza yake.
Da cunkoso.
Mutane sama da miliyan 2 suna cikin wannan kasa, kasan da masahan shi 55 kilometers.
Kai.
55 kilometers, ya mutane za su yi rayuwa ciki?
Gaskiya.
Saboda an masa musu, suna zama ne shi a zo a kwashe, kuna cikin gidaje kawai a zuwa soma rusarwa.
Allah.
Wai wannan wuri ba naku ba ne, na Isra'ilu ne. Ahsantum.
To ga ta malam, Allah ta'ala saka alkhairi. Za mu je mu dan ƙaramin hutu insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu karasa da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan bahasi insha Allah. Na'am algafata malam. Masha Allah. To muna cikin bahasi sai zama muka je hutu. Na muna iya ɗorawa.
To shi sa filwakai wadda kamar yadda muka faɗi, insha Allah zuwa gaba za mu yi magana dangane da ainihin Gaza din, me yani wani irin wahalhalu suke sha yau da irin yawan da suka yi cikin wannan kasan nan.
Ga su su da yawa, ga kuma gurin kuntatacce.
Ahsantum, ahsantum. Wanda wannan dukan ya nuna mana abu, ya nuna mana kamar mu kara jin me, mu ji tausayin su.
Wanda ana ganin cewa kamar shine guri mafi cunkoso a duniya.
Ahsantum.
Wato babu gurin da ya zamanto ɗan ƙaramin wajen da ya ƙunshi mutane da yawan gaske a duk duniya na kamar Gaza.
Kamar Gaza, ahsantum, haka nan ne, ahsantum. Sannan menene illan da ya sa yau Gaza ma ya saura?
Na'am.
Menene illan da ya sa Gaza ya saura bai fita hannunsu ba, bisa la'akari kan kewaye shi da Isra'ilu ta yin nan? Kewaye su da Isra'ilu ya kai ma ko titi ma yana bai zama rababbe ba, suna tafiya tare ne. Me yasa? Kamar dai unguwa da unguwa ne cikin gari, gari guda. Haka nan ne Gaza da ainihin Falastinu take, e menene, Isra'ilu ko Falastinu da karbabba ya take. To shi yasa insha Allah zuwa gaba za mu yi wannan magana.
Na'am.
To amma a taƙaice gazwatu Mu'ta, ko in ce sariyatu Mu'ta, yadda ainihin ta kasance kenan, illan da yasa an ka yi ta kenan, sannan kuma ainihin uslubin da annabi ya kai ya bi kenan.
Na'am.
Shi yasa da hakan kuma bai afkun ba,
Na'am.
da akan bai afkun ba, sai annabi da kansa ya jagoranci sojoji domin su je me, su je su karɓi, domin su je su ƙwace hakkinsu, su nuna ma wa'annan mutane lalle sun rena su.
Na'am.
Na sun kashe ainihin ɗan aike.
Haka.
Sun kashe ɗan aike. Sannan kuma muka aiko da sojoji suka yake su, sun kai mai, sun ka kashe mutane masu muhimmanci ciki, kamar Ja'far Ahsantum.
Musamman manyan kwamandojin.
Kamar Ja'far bin Abi Talib da kuma Zaid bin Haritha da kuma Abdullahi bin Rawaha.
Zaid. Na'am.
Kisa wannan kuma shi ya zama sanadiyan yaƙin ainihin Tabuk kenan.
Na'am.
Wanda wannan Tabukun kuma an kai ne amma ma ba a yi yaƙin ba.
Na'am.
An kai ne ba a yi yaƙin ba, sai an ka juye an ka komo. Amma me ya afku kafin annabi ya kai wajen? Annabi da ya tashi Madina me ya afku? Da ya bar Madina me ya afku? Da yake hanya komowa me ya afku? Filwaƙi wannan yana da kyau mutum ya yi bincike kai sosai, ababa da dama sun gudana a ciki. Haka kuma duk wata yaƙin da annabi ya aika aje a yi, ba ma Mu'tan kawai ba, dukkansu annabi ba kawai ya ci ya koshi ne ya sanya mutane aje a kashe mutane ba. Samma annabi ba haka yake yi ba. Wa innama wa'annan mutane suke zama sila annabi ya aika aje a yi me, aje a yake su.
Na'am.
Shi sa a taƙaice.
Wannan shine ainihin ababen da suka afku, wadda wasu ke doka suna dangana wa Annabi cewa ko Musulunci cewa musulmai terrorist ne, wadda kuma filwakai ba haka ba ne. Kamar da muka nuna, hatta cikin yaƙin Uhudu, farkon yaƙin da Annabi ya yi kenan, Annabi bai kashe mutane ba. Annabi ya sanya sahabbai, ya kwada musu cewa in kuka gamu da wasu mutane ka ku kashe su, kamar Hashimawa, saboda Annabi ya san lalle an masa musu ne suka fito wannan yaki, ba wai sun zo ne da niyyar su yaki Annabi Muhammad ba. Haka kuma in an gamu da menene, Abul Bakhtari, kada a kashe shi, a bar shi, saboda Annabi ya san ko shin ma an masa shi ne ya fito, ba wai shi da kanshi ke so ya fito ba. Sannan kuma Fathu Maka da Annabi ya karɓi garin nan, Annabi bai yake su ba. Annabi ya karɓi garin nan ne saboda su da kansu nan ne ba sun warware alkawari da aka yi da su. Annabi ya je ya karɓi garin. Da Annabi ya karɓi garin kuma, maimakon da a ce da wani komanda ne da shi ya yi mai da shi ya kakkashe su. Mun gani cikin dewa tarihin mutane dewa, commanders dewa, duwal dewa na duniya, in sun karɓi gari suna kashe kowa ciki ne. Mun faɗi cikin zaman da suka wuce cewa da an ka shigo cikin Andalus, Spain, a karɓi garin hannun musulmai, ba irin kisan walakanci an ka musu ba, ba irin kisan walakancin da ba a musu ba. An kakkashe mutane waɗanda ma suka ce a mu mun tuba, mun bar musuluncin, daga yau za mu karɓi Christianity. Sha ce sam.
Ba a so.
Ba a so, shi dai an kashe mai shi, an kashe mai shi. Amma har yau ba mai ce ma Christians terrorist.
Sai an kashe shi. Mutum sai an kashe shi a dole, ko yaya zai yi kawai dai sun yanke masa hukuncin kisa kawai, dole kawai ya mutu.
Ko ya zai yi kawai ran shi ya fita. Ahsantum. Wasu mutane ne sun nan ne akan kore su ne a ji ku bar gari, ba mu son mu gansu, mu gan ku nan ga hususan wasu mutane da ake ce musu More. Wa'annan mutane an kore su ne cikin garin nan, da ana cewa su ne malumma gari, an kore su ne cikin Spain. Mutanen Spain ne, mazaunan Spain ne, kuma Spain tana da juzur na Islamiyya mai nisa, amma kaito.
Akwai tarihin musulunci a wajen sosai.
Sosai, manyan mutane, gaggan mutane, hatta Muhyiddin Ibn al-Arabi ga dukkansu ta wannan wurin nan ne, amma ya an ka kare.
Duk tare da haka, gata malam.
Yau in ka shiga Spain kaman ma ba ma kanshin musulunci ciki.
Kuma ba wanda ya kira su da sunan Terrorist.
Terrorist. 'Yan ta'adda.
'Yan ta'adda.
Ahsantum.
Ba wanda ya kira su da haka.
Ahsantum, ahsantum. Amma musulmi ne yayi abu, shikenan a zo a gani. Duk abun da musulmi zai yi, a zo a gani.
Dubi yadda tarihi ka, subhanallah, abin da aka yi musulmi a wannan wajen shiru kake ji, amma abin da aka yi wa, abin da Yahudawa suke ce an yi musu a Germany da sunan Holocaust, dubi yadda duk duniya ta cika da wannan wuwu, an matsa musu, an takura musu, an ci amanar su, an menene, an tsane su, an sa musu kyama, wane ne da sauransu.
Duk duniya. Ahsantum.
Duka duk kana taba su, kana taba su, ai an zalunci Yahudawa a Holocaust, ai an yi kaza, ai kaza kaza, dubi abin da Hitler ya musu, ai kaza kaza. Gashi nan dai wai duk dan su jawo a tausaya musu.
Hankulan mutane, a tausaya musu.
Su jawo hankulan mutane a tausaya musu, saboda an fi tausayin mazlumi. To sai suke nuna cewa su mazlumai ne, an musu kaza, an musu kaza. To yi misali da aka musu wannan, sai ya cancantar in an musu ma, in ya tabbata an musu, sai suka cancanci
A tausaya musu.
Yau a tausaya musu, kuma tausayawan sai ya kai ga a ce a ƙwace gurin waɗansu A basu.
a basu. A samma.
Ta yaya?
Samma. Banantane ma kuma insha Allah zai yi wa zuwa gaba za mu yi wannan magana kan ainihin wannan Holocaust ɗin.
Ahsantum.
Cewa an haje su, aka sa gas, aka bombun su, aka yi kaza. Ina asarin wannan abu yake?
Ahsantum.
Ina yake? Ina ya afku?
Ahsantum. Ahsantum.
Ko da ma malumman tarihi ko nasu waye na kalto wannan?
Me shaida? Ahsantum.
Kawai kirkira ne kawai saboda a samu sympathy, a samu mutane su ji tausayin su.
A samu tausayawa. Shine.
Shikenan kawai aka kirkiro wannan.
Ƙarairayi.
Amma yau ka shigo cikin Gaza, akwai asar da yawa zaka gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba shi an gwada maka lalle 'yan Gaza suna cikin wahala ba. Ba shi an gwada maka ba.
Ƙwarai kuwa.
Kisa yau sunan kasa Palestine, sauran shi duka ne Gaza. Gazan kuma ne ake ce musu me? Ake ce musu 'yan ta'adda. In ba don wannan ta'addancin da suka yi nan ba, in mun yadda da lalle 'yan ta'adda ne, da wannan ta'addancin nan ya sa garin ya saura har yau Falastinu.
In ma sunansa.
Wannan Gazan nan, in ma sunansa ta'addanci.
Yani fardul mahal laysa bi mahal.
Eh, alhali ina wanda yake fafutukar neman yancin sa zai zama ɗan ta'adda ta ina?
Samma ina ina?
Ni da gidana.
In wani ya zo ya ƙwace, ahsantum, ya ƙwace gidan kan bai zama dan ta'adda ba. Ni da nake kiyaye gida nan ni ne dan ta'adda.
Saboda Allah.
Ta shi yasa taƙaice zaka ga kamar mina musuluncin ne akwai matsala kai, musuluncin ne ake da problem da shi.
Wato su Yahudawa suna da matsala da musuluncin ne.
Sosai.
Shine
Wannan insha Allah zuwa gaba za mu yi magana alakan Yahudanci da musulunci.
Iya da muhimmanci. Yana da muhimmanci.
Mai Qur'ani ya faɗi dangane da wa? Da Yahudawa.
Ahsant.
Qur'ani ya fito karara yake ce mana cewa ba za mu taba samun makiyi wanda yake kinmu kamar muta group biyu ba.
To kuma da su a ciki.
Ahsantum.
Su ne ma ashaddu.
Yahudawa. Ahsantum. Wala tajidanna ashaddan nasi adawatan, har zuwa dai ƙarshen aya. Zaka kawo me lalle wa'annan mutanen Yahudu Allah ya zakarta sunansu karara da kuma mushrikai. Mushrikan kuma zai yi wa mu fassara shi da mushrikai suka wuce haka kuma da wa'anda ma kenan har duniya ya tashi. Ba za mu taba samun maki wadda yake matuƙar kin mu ashaddu adawatan kamar me ba, kamar Yahudawa ba. Shi zuwa gaba za mu magana kan wannan.
To gashi gaba ta malam dai gashi dubi yadda suke ruwan bama-bamai akan mata da ƙananan yara.
Ahsantum.
Dubi wacce adawa ce ta wuce wannan.
Ahsantum.
Shi wannan bi ayyi dhanbin qutilat.
Ahsantum.
Dan Allah na annabi, jariri.
Ahsantum. Ahsantum.
Jariri wanda misali kwanaki, yan kwanaki kawai a duniya.
Ahsantum. Ina laifin wannan jariri?
Me yayi shi? Me yayi ya cancanci hukuncin, ya cancanci Yahudu ya zo ya masa ruwan bama-bamai, ya rusa gini a kansa, an kai shi asibiti ma ya bi shi ya ruguza asibitin a kansa? Wannan wace irin dabbanci ne?
Su kawai kawunansu ne suke so. Su ka hususan wannan sunan da suke tafiya da shin nan, wannan suhuyoniyan nan, su kawai kawunan suke so. Duk wanda ba su ba, ba su. Yahudancin ma da kanshi ba addini ba ne. Abu wani hakika guda kenan da hal yau suke yaudaran mu da shi. Kamar Yahudanci addini, Christianity addini, Musulunci addini. Shin Yahudanci addini ne ko dai kabila ne?
Ahsantum. Ahsantum.
Yahudancin, shin Musulunci addini ne ko dai kabila ne? Ahalul kitabu da Allah yake kiran nan, yana kiran su ne da yanda su suke kiran kansu. So dai Allah yana kiran su ne bi unwani lalle shi ya ba su wannan sunan nan, yake kiran su da wannan suna. Wanda duka insha Allah zuwa gaba hatman za mu yi maganganu kan wa'annan.
Kuma gafarta malam, ai yanzu alal misali mutum, misali a duk inda mutum yake a faɗin duniya, kowane irin mutum ne zai iya zama musulmi a yau, ko?
Eh, shin nasu haka ne?
Nasu haka ne? Akwai wanda ya isa misali shi kawai ya zama ba Yahude yau kuma su karɓe shi hannu biyu su ce eh, kai ma, kai ma.
In sun ce mana, in jawabin nan ne eh, sai mu ce ina wajen da kuke tabligi?
Ahsantum.
Musulmai muna da shi wurare da yawa.
Ahsantum.
Christian suna nan wurare da yawa. Ku ina naku? Buddhist suna da shi hatta cikin Afirka.
Ahsantum.
Ku ina naku?
Yawwa. Saboda haka Yahudanci kabilanci ne.
Ahsantum.
Kawai kabilanci ne zalla, ba mix, ba wani addini, iya shege ne zalla, saboda ba a iya zama ba Yahude. Sai dai misali a ce ko kana tausaya musu ko kana tare da su, amma ka zama Yahudu jinin Yahudu, su ba su yarda da wannan ba.
A san ma. A san ma. Bai taɓa yiwuwa.
Har ma ana batun cewa ɗaya daga cikin dalilan da yasa zaka ji a wurare da yawa an ana barna, makiya musulmi in suna barna a musulmi, to za ga ana fyaɗe a mata, ana kaza, ana kaza. To misali abin da ya faru Bosnia Herzegovina da sauransu. Amma misali Yahudu su kawai sai dai su kashe musulmi ko su yi wa da sauransu. An ce daga cikin dalilinsu na kar su yi fyaɗe a matan musulmi, ba wai dai suna ganin kyamar abin ba ne ba, a'a, suna ganin kada ko da bisa kuskure ya zamanto jinin Yahudu ya shiga cikinsu.
ya shiga cikin
Wai a wannan babin ne, wai a wannan mahangar ne.
Ahsantum.
Muka ce to in ta wannan babin mu khairan insha Allah, mu ba su muke ba.
Waqi'an. Waqi'an.
Eh, yawwa.
Waqi'an.
Malaman sun gaya musu haka nan.
Su ne sha'abullahi al-mukhtar.
Mukhtar, haka suke kama.
Su ne wannan halittun Allah zaɓaɓɓu. Saboda haka su babu kamar su a duniya. Saboda kar su yi wasa da wannan jinin, kar su yadda su je su ɗosana wannan jinin a wani wajen da bai kamata ba. Kar wani ya je wani kaskantacce ya je haifi jinin su a wani waje. Da irin wannan karatun ake musu.
Waƙiyan, waƙiyan.
Matsiyata.
Waƙiyan, Allah da ya iya mana.
Allahumma amin.
Sa wa'annan filwaƙi su na tabbata zuwa gaba za mu yi wa'annan maganganu dangane da wa'annan duka, hatta dangane da irin rayuwar da su da annabi suka yi, me yasa ba su tuba ba?
Na'am.
Me yasa ba su tuba ba?
Suka dake akan akan yahudancinsu.
Suka dake kan ainihin Ahsantum. Na wannan kiyayyen da suka nuna ma annabi menene, me yasa ya kawo asali ne ta ina? Insha Allah zuwa gaba za mu yi wayannan maganganu duka insha Allah.
Na'am, yana da muhimmancin gaske.
Allah dai ya iya mana. Yasa insha Allah ina tamanin akwai wani tambaya kuma.
To Allahumma Na'am. To, gafata malam, kamar za mu iya cewa waɗannan yaƙoƙin da kun ce za ku ɗan ce wani abu dangane da Tabuk. To, za mu taɓo shi ne ko kuma?
Eh to, Tabuk na dai lakasa shi ne saboda na ganin kada lokacin ya abun nan.
Na'am.
Na haɗa shi cikin ainihin me yake da suna, ainihin Sariyatu Mu'ta.
Na'am.
Na ce tunda yaki biyu ne amma tamkar guda ne.
Na'am.
Saboda hadafi guda ya kawo yaki.
Haka.
Hadafi na farko shine an kashe wa'annan wa'anda aka aika da wasiƙa.
Haka.
Shi yasa aka yi menene wannan sariya ɗin.
Haka.
Amma bayan an yi sariyan ya zama kamar musulmai ba su ci nasara cikin wannan yaki ba, an ka kashe kuma kamar kwamandodinmu mutane uku cikin manya-manya kuma, sai annabi da kansa ya yi shiri ya ce me ya fita hususan domin jinin Ja'far.
Na'am.
Kisa da annabi ya fita, wannan fitan nan ne kuma shine me shi ya zama gazwat Tabuk.
Tabuk. Na'am.
Wadda wannan yaƙin kuma bai yi bai afkun ba.
Na'am.
Sai muka ce yana da kyau ma majiyi ya yi ƙoƙari ya yi bincike kan wannan hadiya ɗin.
Na'am.
Me yasa, hatta me yasa an ka zabi Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib ya zama ma annabi me ainihin halifa?
Na'am.
Me yasa? A halin cikin kowane yaki da annabi ya fita, Imamu Ali shine kaman me ke da suna, shi yayi yaƙin.
Haka. Na'am.
Duk wata yaƙin da annabi ya fita, Imamu Ali yayi.
Allahu akbar.
Wannan mutum ko yaya ne baka ka kiya wannan. Wannan shi haƙiƙa ne wanda mutum bai iya sake shi.
Kamar shi ne sarkin yaƙi.
Shi ne sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙin manzon Allah.
Sosai. Wannan sarkin yaƙin sai a ce shi dukkan ga an bar shi. Na tabbata abun bincike ne. So da yawa ko mu shi'awa mukan saya kai kawai.
Wani sirri.
Mukan saya kai dai mu ce mu muna kallon wani bu'udi daban ne, wani ɓangare ne kan annabi ya mai da shi halifa. A halin mai yasa annabi ya mai da shi halifa? Wani irin zatuttuka ne ya afku da annabi ya mai da shi halifan, me ya afku?
Haka.
Wanda duka yana neman bincike sosai.
Na'am.
Amma kai zama kamar mun fita kharijul maudu, sai na ce yana da kyau majiyi mai neman ainihin ya gane to yayi ƙoƙari yayi bincike. Hatta kuma da annabi ya je yaƙin Tabukun, hanyar dawowa mai ya afku? Ababa da yawa sun afku hanya.
Na'am.
Ababa da yawa. Wasu mutane sun rufe husakunsu suka zo su kashe annabi. Ana cewa ma musulmai nawa ne. Kwance ana cewa wa'annan mutane sun zo da sunan sun tuba. Menene? Su wane ne? Har ya kai annabi ya zabi Huzaifa, Huzaifatul Yamani, da shi da Ammar bin Yasir su zame masa guidance.
Na'am.
Sannan kuma an zo an sa wani abu wajen dokin menene taguwa na annabi Muhammad.
Sallallahu
Har taguwan ma ta gudu, ba san inda take ba. Annabi ya tara mutane yana tambaya. Wani ya ce, a kai da kace kai annabi ne, kai da kake ba mu labarin gaibu, ka san gaibu, mu za ka tambaya.
Kana cewa kana cewa ka san gaibu, Har a ce to in ka rasa sanin inda taguwar ka take, kenan akwai alamar tambaya akan
Ahsantum, ahsantum.
Aka dinga istihza'i.
Sosai. Shi sa irin wa'yan ganga duka sun afku.
Irin wa'yan ganga duka sun afku. Shi sai yana da kyau mu almajirai, hususan 'yan waye na, mu yi ƙoƙari mu yi bincike kan wannan. Yasa mun bashi ma ainihin mai neman bincike, shi da kanshi ya yi bincike, insha Allah zai gane, ko mu ce fi mahallihi, lokacin in an za a zauna ainihin topicin da ke da alaka da wannan, maudu'in da ke da alaka da wannan, insha Allah sai a yi magana kai.
Har ma gafarta malam, da a ce zai zama akwai wani topic wani lokaci a ce ita wannan tasha mai albarka ta yi wani bahasi cewa yaƙoƙin Annabi misali.
Da yana da kyau.
To a buɗa shi da zai taimaki mutane sosai.
Ko mu ce yakoki na Sadrul Islam.
Yawwa, ko na Sadrul Islam. Yawwa, farkon musulunci.
Sosai, shi yana da amfani sosai, da zai amfanar.
Sosai.
Da zai amfanar. Hatta duwal da suka afku ciki, menene falsafan da yasa aka samu duwalin? Me yasa cikin Afirka, hususan karkaran mun nan West, ba samu wayannan duwalin ba? Menene sanadiyan da yasa mu muka shaku da Larabci a halin sauran ba su shaku da Larabci ba?
Me yasa?
Wa'anda ma sun rigaye mu ma shiga cikin musulunci. Me yasa? Za ka duba karkaran mu, da Mamalika da suwa da Salahuddin al-Ayyubi da suwa, ina ganin bai wuce wa'annan ba, da Fatimiyun cikin Afirka, wanda ma sama ne, ba ma cikin karkaran mu ba ne. Me yasa wa'yan ganga duka ta karkaran ga karkaran Asia da sauransu, me yasa aka samu duwal da yawa? Me yasa?
Akwai dalilai.
Akwai dalilai. Me yasa? Wadda kuma ni a nawa gani, da dan Afirka zai yi alfahari da kanshi. Ai fil zai yi alfahari da kanshi, zai yi alfahari da kanshi. Wasu sun karɓi addinin musulunci, hal yaren su ma sun ka bashi, suka riƙa larin Larabci, saboda yanda suka riƙa musuluncin nan, sun karɓi musuluncin da zuciya ɗaya. Wasu kuma a'a. Wasu kuma da aka zo da musuluncin, da suka karɓi musuluncin, sai ai musulunci ya hana wannan tabakat ijtima'iyyan nan.
Ƙwarai kuwa.
Wani ya fifiko na irin rayuwa, wani ya fi wani kabila, wani ya fi kabila wani. Musulunci ya hana wannan.
Ya zo ya ce inna akramakum inda Allah Atqakum, shikenan.
atqakum. Ahsantum. Amma to me yasa lokacin da bayan Annabi, hususan zamanin Banu Umayya, zamanin Banu Abbas, sai zama kama a mulki ake ci?
An sake dawo da abin da ya wuce.
Me yasa? Shi yasa wasu da suka kalli wannan suka ce, "Oh, a ashe kun zo kun lure mu ne." Kun lure muka bar namu.
Kamar kun yaudare mu ne.
Ahsantum. Yasa ba za mu yadda ba. Shi su suka kuma komo. Ina ganin khulasatan wannan shine sanadiyan da yasa aka samu wasu duwal kuma, wasu daulat ko duwailat ƙarƙashin wasu duwal, wadda insha Allah fi mahallihi insha Allah.
Waɗansu dauloli da wasu ƙananan dauloli.
Dauloli ƙarƙashi. Ahsantum. Yasa da filwaƙi da yana da kyau. Da yana da kyau, topic ne mai kyau.
Sosai. Zai taimaka gayar gaske.
Filwaƙi. Eh, maudu'i ne mai kyau. Maudu'i ne.
Ai gata wannan, hatta ko zaman da muka yi na jiya, wanda aka kawo batun waɗannan yaƙoƙin, ai tare da cewa an taɓo ne bil iktisar sosai, to na san zai amfanar gayar amfanarwa, kuma zai canza wa tunanin waɗanda suke da tunani manfi, wato tunani maras kyau dangane da yaƙoƙin musulunci a Sadrul Islam. To ina ga a ce misali an bunƙasa wannan maudu'in sosai.
Da ya amfanar. Da ya amfanar. Menene sanadiyan shi?
Haka.
Banu Umayya ya kai aka shakkala su? Suwa suka shakkala su?
Da Da wani dalili?
Banu Abbas. Da wani dalili? Ina suka samu Mashru'iyya?
Me ake so a cimma?
Na'am, ko ce wasu na cewa mashru'iyyan sun same shi ne daga Imamul Hassan alaihi salam, wai an yi sulhu, Imam ya ɗauki wannan matsayin ya ba su.
To amma ba su take ba, take wanda suka yi ai sun warware wannan sulhun.
Sosai.
Ko?
Ahsan. Wannan sulhun ma da kanshin, sharuttan da an ka ajin, sharutta ɗaya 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 biyar ko shida, duka wanne suka yi aiki da shi?
To. Ka gani, an kakkarya su.
An kakkarya su, ba wanda aka yi aiki.
To.
Ba wanda aka yi aiki.
Kaga kenan mashru'iyyar ta tashi.
Ahsantum.
Babu ba su da sauran
Ahsantum. Samma.
validity.
Samma. Haka Banu Abbas, me yasa aka shakkala su? Sun fito suna neman, suna iddi'a'in, suna da'awa wai ar-rida min ali Muhammad, ar-rida min ali Muhammad, ko sai an ka zaɓe su suka zama halifofi. Na'am, ba a zaɓe su ba, shi aka yi taura zamanin Marwan al-Khimar, Marwan bin Muhammad, ƙarfin halifan Banu Umayya.
Saura.
Aka yi taura, an ka tada su, aka kashe Banu Umayya, menene ainihin aka kwashe sarautan Banu Umayya. Da aka kwashe sarautan, shi sarautan ya komo hannun wa? Sarautan ya komo hannun Banu Abbas zamanin ainihin Saffah kenan.
Bayan an kauda wa'ancan.
Bayan an kauda wa'anga.
daular Ta faɗi.
Ya santo. Yasa me yasa ina suka samu mashru'iyya? Ina suka samu mashru'iyya? Dukkan ga wani mawdu'i ne mai kyau. Mawdu'i ne mai kyau. Allah ya tabbatar da alkhairi.
To Allahumma amin.
Hayyakum.
Na san lokaci ba zai bamu damar mu shiga sabon bahasi ba kila. La'alla sai dai mu sashi a zama na gaba la'alla. Saboda yanzu in muka ce mu shiga sabon bahasi, to muna fara shi kuma Lokaci zai mana halin nasa.
Ba za a gama ba.
So saboda haka ina jin za mu dasa aya, sai ya zamanto a zama na gaba insha Allah sai mu sai mu buɗe ƙofa insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi ya ta'ala. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku sanya mu cikin addu'o'inku.